Yi mana bayani.
Kana ji? Na saurare Ka ji dai na saurare ka ko?
Muna jin ka. Eh.
Na saurare ka, ban yi magana ba.
Mu ma za mu saurare ka yanzu ka kare, kar ka tafi ko ina da Allah ka in dai ka tsaya za mu saurare ka.
Ai ba haka nake ba. Ni na tsaya na saurare ka, tsaya ka saurare ni.
Eh, zan tsaya na saurare ka, kana ji?
Zan maka gyara.
Tsaya ka ji.
Gyara a fassarar da kake yi.
Za ka yi min gyara a fassarar da nake yi?
Kana cewa wabihi qiyamu, kana cewa shine tsayuwar. Ai ba magana wabihi akai magana ko da shine, da shine, amma kai kana cewa shine ma. Abu ka tuna abin da aka ce wabihi, ka karɓa wannan gyaran ko baka karɓa ba?
A'a, ni ai haka ma ai nace ma ni kayi min sharri.
A'a, wallahi ba cewa kai to ƙara fassara mun wabihi qiyamu.
Kana ji? Ko da cewa kaga da Allah, kana ji? Ko da ma cewa aka yi shine tsayuwan ma duk ɗaya ne. Saboda kana ji? Ko da ma haka aka fassara duk ɗaya ne. Dan tsaya ka ji, tsaya ka ji da Allah, tsaya ka ji da Allah. Tsaya ka ji da Allah, ko da haka aka fassara ma, ko da ma haka aka fassara ma zai yi shine tsayuwar. Tsaya ka ji, saboda siyakin ai ya fassara. Dan yake cewa walau zala anil wujudi, tsaya da Allah. Yace walau zala anil wujudi, a'a. Ai kaga ina yi ma ni magana ne da harshen ɗalibai. Ai siyaki shi yake fassara kalma. Ko kai baka san wannan ba?
Haka ne.
A'a, kai san baka san wannan.
Ai ni ba musawa ne.
Siyaki shi ke fassara kalma ba.
Amma ina ce maka ne ka sako kalmar, akwai bihi ko babu?
Kana ji? In ma akwai ta, in ma babu, siyaki shi yake fassara kalma.
Ba na zo muku ba ne, ban musa wai abin da ma'anar ba. A ina ce maka ka riƙe min akwai bihi, shikenan sai mu wuce, sai ka bani dama ne na yi raddi.
Eh to je ka, ina jin ka. An baka dama irar da.
To Ibn Kasir, tafsirin Ibn Kasir, aya ta 250, kana ji na?
Ina jin ka.
Tafsirin Ibn Kasir, aya ta 251, Suratul Baqara.
Eh.
A faɗin Allah, wala wala dafu'ullahi nasa ba'dahum bi ba'dil la fasadatil ardu walakin Allah zu fadlin alal alamin. Ka fassara min nan sai mu ci gaba.
A ni ban fassara ma ko ina ba, ai kare shehu za kai.
To.
Wai kai baka san Alkanawi ba ne?
A ni
Ba zan fassara ma komai ba, na baka dama ka kare shehu. Kaga da Allah, tsaya ka ji.
To ba ni dama.
Na baka dama ka kare shehu, ba zan fassara ma komai ba. Nan da shehu ya ce, kana ji, ya ce wannan shine. A tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah. Abin da shehu ya ce da shi al-insanul kamil ɗin nan, shi kutubin nan, a tsaya da Allah, tsaya da Allah. Ai dole in maimaita ma saboda kila nan jama'a ba su san abin da muka nema kai ba.
Na ji ka, kuma jama'a ma sun ji. Kawai ka bani dama ta na ci gaba.
To shi Eh, babu abin da zan fassara ma, je ka, je ka.
Na riga na ji ka. To na ji wannan aya ta 251, Suratul Baqara, Ibnu Kasir in kana da shi ka duba. A kanta wala wala dafu'ullahi nas ba'dhum bi ba'din la fasadatil ardu walakin Allah zu fadlin alal alamina. Ka tafi ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, akwai hadisai guda uku da ya kawo. Ya kawo a hadisi na kushi, ya ce haddasana Yahya bin Sa'id, haddasana Hafs bin Sulaiman, har zuwa ƙarshe da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna Allah la yadfa'u bil muslimi salihi an mi'ati ahli baitin min jiranihi al bala'a. Cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah yana wato
Amma gaskiya ɗan ɗariƙa wallahi sun mutallahi Allah ba ku da kunya.
Na?
Eh, amma gaskiya in kai aka san baka yi mana adalci ba da Allah, kana ji, kaga fa kai fa ai ka gama cika baki.
Ibn Kathir din.
Tsaya.
Bari na tafi.
Tsaya, a tsaya da Allah.
In na gama sai ka ba, in na gama sai ka yi abin da za ka yi shine na Zan sauka ba za ka tsaya ba.
Tsaya. Yanzu da Allah kana ji? Tsaya da Allah, kana ji?
Raddi zan yi.
Yanzu wannan ayar daman ai na karanto ma, wannan ayar Shehu Tijjani ai ya kawo?
Kudubin.
Wannan ayar Shehu Tijjani ai ya kawo dan girman Allah. To ai ka ji illar kenan wannan ayar yanzu da kake bayani.
Cewa kai a kare, cewa kai a kare nake kawo maka ga maganar ta zo cewa lalle akwai waɗanda Allah saboda su yana ije wani bala'i, kuma Allah yana yin ruwa saboda su, Allah yana arziki saboda su, Allah yana kiyaye mutane saboda su. Ga Ibnu Kasir ya kawo, shine nake kawo yanzu. Inda da wani bayani in ka saurare ni sai ka yi, ka ce ƙarya nake. Ibnu Kasir ya kawo wannan a ƙarƙashin wannan ayar, lalle cewa Allah yana ije bala'i saboda wani musulmi na gari.
An mi'ati ahli baitin min jiranihi bala'a. Sannan hadisi na gaba ya kawo inna Allaha la yusulhu bi salahi rajul muslimi waladahu wa waladahu wa waladahu wa ahla duwairati wa duwairat hawlihi wa la yazaluna fi hifzillahi azza wa jalla ma dama fihim. Sannan ya kuma kawo wani hadisi, la yazalu fikum sab'atun bihim tunsaruna wa bihim tumdaruna wa bihim turzaquna hatta ati amlahi. Ibnu Kasir ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai hadisi da Allah ya ce, Annabi yake cewa wasu mutum bakwai ba za su gushe ba a cikin ku, waɗanda da su ne Allah yake taimakon ku, da su ne Allah yake muku ruwa, da su ne Allah yake azurta ku har alkiyama ta taso, har alkiyama ta zo. Hadisi na huɗu da ya kawo daga Ibadatu dan Samit, ya ce al-abdalu fi ummati salasuna, cewa akwai abdalu, su ne waɗannan kudubai ɗin, ya ce suna nan a cikin al'umma Annabi su 30 ne, bihim taqumul ardu, da su ne Allah yake tsaida al'ardu, ƙasa. Kaga duk wata maslaha wannan da Shehu ne kawo cewa kudul kamili ɗin nan ko al-insanul kamilu, Ibn Kasir ya tabbatar da akwai su, ya ce wa bihim tumdaruna wa bihim tunsaruna, da nan ne Allah yake taimakon ku, da su ne ke muku ruwa, da su ne ake azurta ku. Ka fahimta ko? Me ma'anar, menene ya bambanta wannan da maganar da Shehu Tijani yayi?
Ka gama?
Wannan na kama kaɗan ne kafin na shi kafin na raddin, kamar da na ce maka.
Ka gama?
Bayi da bambanci da cewa Kamil wanda Allah ya
Ka gama? Kawai ka gama? Eh, na gama. Ka gama?
Babu bambanci.
Ka gama?
Ka fahimta?
Ka gama?
Saboda haka ban gama ba tukunna. Ina so lalle in za inda dama ba littafin, in babu shi ba zan same shi ta inda ya Na rinke da girman Daga A din ka
Tsaya ka ji, kana ji ai. Tsaya da Allah, kana ji. Kaga da Allah, tsaya ka ji da Allah.
Ma yana maka raddi.
Tsaya ka ji da Allah.
Saboda haka ni na baka lafiya.
A kakka gudu, kakka gudu, kakka gudu fa, kakka gudu. Amma dai Allah ka ji kunya, kakka to tsaya, tsaya to tsaya, tsaya, kakka gudu to.
Na rantse da girman
Na farko kana ji? Wannan tsaya farko, tsaya mana ka ji. A to ai ka ji illa, kaga na baka ka tafi, shi yasa kana ji, shi yasa ai yan ɗariƙa idan suka zo ba a tsayawa da ku. Kaga yanzu ai san baka yi mana adalci ba. Na baka kayi surutu kuma za a ka gudu. Eh, ai bai kamata ba. In kai haka ai baka yi min adalci ba. Din na yi shiru ka gama ƙarya, sannan in zo zan warware kuma sai ai ka gudu. A idan kai min haka, kaga da Allah ni ba surutun kallo na ni nake tambayar ka ba. Tunda ka gama, tsaya na baka amsa. Tsaya da Allah. To ai ka ji illar kuma, tsaya in baka kai ta hayaniyar, in ka gama hayaniyar na yi bayani. Kaga yanzu irin ta kenan, mun bar shi ya gama shirme, sannan za mu warware mu nuna masa jahilcinsa, kaji wai zai tsere. Eh, kaga ai ba a haka. Mun yi ma adalci. Farko abin da zan fare ma, kana ji, wa'annan hadisan nan da ka karanto kace akwai wa'ansu wai abdalu, akwai wa'ansu kaza ko, to ka inganta min da wannan hadisin. Eh, ba wai ka karanto shi a cikin ai littafi ba, farko kenan. Ina wannan hadisin ai ya inganta? Fara tabbatar da wannan, shine abu na ɗaya, sannan sai mu je abu na biyu. Eh, tabbatar da ingancin wannan hadisin, ina jin ka. Tabbatar da ingancinsa.
Ka gane?
A ban gane komai ba, tabbatar da ingancinsa kawai, ban gane komai ba. Tabbatar da ingancinsa sai mu je gaba.
Ka gane? To zan tabbatar yanzu.
Tabbatar.
Ka gane?
Tabbatar, ina jin ka.
Tabbatar da ingancin sa ba.
Eh, tabbatar.
Mu sa ai mu sa.
A ba wai aya ba, kaji. A to ai kaji illan kuma. Haka ai kuke. Kaga ya zo ya karanto abubuwa haka. An ce ya tabbatar da ingancin ya kasa. Eh, to ai kaji irin dama in ka ba su dama haka suke wallahi. Yan Tijjaniyan nan kana ba su dama, in suka gama surutu sai su gudu. Kaji wai zai gudu. Duk shirman nan da kai mana, ka karanto abu, ka yi shirme, ban biya ma karatu ba sai ka gudu. Ai ba kai mana adalci ba. A san ba kai mana adalci ba. Ina zuwa. Ai littafin mu ai ka shiga ko tsayayin dan baka dan wani karatu guda ɗaya. Tsaya na ɗauko littafi dan tsaya, kakka tafi da Allah. Da Allah tsaya ka ji, kakka tafi, kakka gudu. Kakka gudu dan Allah. Ka gudu? Ka gudu ne yau da Allah tsaya, yau tsaya ka ji da Allah, kakka gudu. Tunda na ce ka ingantar da shi ka kasa.
Tsaya in ɗan karanto ma wani abu, ƙila ka ƙaru tunda ka kasa. Dan girman Allah fa kaffa ka gudu fa. Kakka gudu dan girman Allah, kakka gudu dan Allah. Tunda ka yi kasa ingantar da shi, kai ma ka san ba hadisi ingantacce ka janyo ba. Eh, kaga bai kamata ba da Allah ku ringa bin ka'ida ta karatu. Eh, ku ringa bin ka'ida ta karatu. Kawai zaka zo har yanzu baka tabbatar da shi al-insanul kamil din ba. A haka kuma duk hadisan ma bayan ka ma tabbatar da ingancinsu, kana ji ai ba nan ma wannan ba, kwata-kwata ba sa nuni akan wannan. Dan a cikin hadisan da kake janyowa cewa ake ma mutum musulmi. To nan mutum ai musulmi, waye ce Shehu Tijjani ne? Waye ce kutubi ne? Duk abu kuke yi, wallahi sai kaga idan kuna wani abu, wallahi sai kaga kunya ne kuke bani. A haka kuma kuke wai da ku ɗalibai ne. A matsayinka na ɗalibin ilimi amma baka bin ka'ida ta karatu, ai wannan abun kunya ne wallahi. Duk yawanci haka 'yan Tijjaniya suke. Yanzu za ka fara ingantar da shi ko in ci gaba sai in biya ma shi abin da nake cewa zan yi ma bayani?
Ai magana ta kare, na ce ma aya ce na kama ka ga.
A kaga ayar da wai ta ce, a tsaya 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 tsaya, ayar da ai ta ce shi al-insanul kamil, to shikenan mu ai san ba mu gani ba. Da Allah dan nuna mana ayar da ta ce shi wannan shi al-insanul kamil din da shi ne halittu suke tsayuwa, da zai bar halitta da halittar ta gushe fiye da kiftawa ido. A wani waje ne ayar ai Allah ai ya faɗi? Allah madaukacin sarki ya sa mu dace. Ina kallon wannan shirme zai mana gaskiya. Allah ya shirye ka. Oke, a yanzu wannan ai hadisin yanzu ka ya tabbata ba wai ingantacce ba ne kenan ko? Shi ka bar shi. Ka bar shi shi? Hadisan su ka bar su yanzu, ka fasa amfani da su kenan. To ai ka ji illar kuma. A'a, tsaya da Allah, su hadisan da ka janyo ka bar su yanzu?
Wallahi ba ni da lokacin yanzu.
A'a, ka bar hadisan da ka janyo yanzu, ka fasa sa su a matsayin hujjarka. A'a, ba wallahi ba, kana ji, ka daina rantsuwa da Allah. Ganan jama'a suna sauraron ka, ba sai ka rantse ba, ka yi a aikace. A'a, ba wa'yansu irinsu ba, kana ji, ba wa'yansu irinsu ba, wa'yanda ka kawo sun isa, su za mu tsaya. Za ka iya nuna, to ai ka ji illar kuma sai wai shirme yake. Za ka iya nuna mana sun inganta? Kawai abin da ni na tambaye ka kenan. Eh, zan iya. Za ka iya nuna mana sun inganta ko kawai ka kawo su ne?
Ni dai na gaya maka wannan aya ce, aya A ƙarƙashin sa aka kawo wannan aya.
A'a. A to ai ka ji illar. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Ita wannan ayar yanzu da na karanto ma, wacce Shehu Tijjani ya wannan fassarar, wato ka tabbatar wa da duniya shi ya fassararsa. Ya ce faɗin Allah wa hamala hal insanu, wannan ayar ma ya kamata ka tsaya a kanta, wato ka tabbatar fassarar Shehu Tijjani ce. Ya ce wa hamala hal insani, ya ce wa huwal insanul kamilu. Wai wannan mutumin wanda ya ɗau amanan nan shine al-insanul kamil. Kaga topic ɗin nan fa sai ya tafi can. Ya ce wa huwa al-insanul kamilu, ya ce shine al-insanul kamilu. Ya ce alladhi yahfazu Allahu bihi nizamal wujudi, wanda wai da shine Allah ke kiyaye tsari na halitta duka. Shi wannan al-insanul kamil din a cikin wannan ayar, kaga sai ya tafi wani can waje can yana ta wani surutu. Ya ce wa bihi, da shine yarhamu jami'al wujudi, Allah ke jin kan dukkanin halittu, shi wannan al-insanul kamil din. Yace wa bihi salahu jami'il wujudi, ya ce shi wannan al-insanul kamil din, inji Shehu Tijjani, ya ce da shi ne gyaruwar dukkanin halittu take. Yace wa huwa hayatu jami'il wujudi. Kaga nan Shehu ya nema raddi, al-wujudu ai kullu ma si wallahi.
Kai kuma ka janyo hadisin da yake cewa ai mutum nagari. Ka ce wai wannan ayar wai walaula, yaya ayar da wai kama janyo? A'a, yaya ayar da wai kace wai a'a, ai a'a, tsaya da Allah fa, kai illarka kenan, ka ce aya ai ka riƙa a yanzu mun wannan ka ce kaza, eh, yaya ne ai kace?
Wannan fa tafsiri ɗaya.
A'a, ayar kana ji ai ka ce aya ai ka riƙe kuma ai ka ji illar in mun kama ka a can sai ka gudu can. Mun fashe hadisi ka inganta su, ka kasa ingantawa, ka kasa inganta hadisai.
Ni ban ga ina kama.
Yawa, kaga annasa, tsaya tsaya tsaya, annasu aka ce a nan ko? Annasu aka ce a nan, menene to alwujud da ya ce wa bihi? Me alwujud? Me alwujud? Shine annas, shine alwujud dama.
Menene a
Kaji illar ayar tana magana akan wani abu daban, shi ya zo ya ɗauko ta. Wannan Shehu Tijjani kuma yake cewa wa bihi qiyamu jami'il wujudi. Idan aka ce jami'il wujudi ko mutum ya shiga ciki, wani mutum ya shiga ciki, kai har mala'iku ma sun shiga ciki. Da wannan al'insanil kamil ɗin ne dukkanin halittu take tsayuwa, mutane da waɗansu mutane. Ya janyo ayar da ana ambatan mutane ne. Allah ya ce shashinsu da shashi, mutane, annas aka ce. Kaga nan ya tafi can yana ta surutu, yake cewa walau zala, da shi wannan kutubin al'insanul kamil ɗin zai gushe, anil wujudi, gabarin halitta duka, da mutum da ba mutum ba, da zai gushe. Ya ce tsarfata ainin wahidin, daidai da kiftawa ido da zai gushe. Ya ce lasarar wujudu kulluhu adaman. Ba zancen mutane ma ake ba. Lasarar wujudu, da halitta kakaf ya zamanto adaman, babu, da mutum da ba mutum ba. Sai yake cewa kaga da Allah ishiru, da Allah ishiru in yi bayani. To kaga dai yanzu gaskiya kana ji a yanzu wallahi ka dai kunyata kanka, har da cewa zai yi raddi wai wannan, kaga ya kasa kara aya ɗaya nan, ya tafi yana ta buge, ya kasa kara aya ɗaya. Wa hamala hal insanu, Shehu Tijjani ya ce wa huwa al insanul kamil. In ka isa ka nuna mun wanda ya ce shine al insanul kamil, ka nuna mana nan, kar ka tafi ko ina, nuna mana nan waye ya ce shine al insanul kamil, waye ya faɗi?
A kai fa.
A'a, waye ya faɗi wannan ayar wa hamala hal insanu da Shehu Tijjani ya ce wa huwa al insanul kamil? Waye ya faɗi wannan?
Shehu Tijjani, kana ji, ɗaya ne daga cikin malamai wanda kamar yadda su Ibnu Kasir suke. Ibnu Kasir suna fassara ayoyi da abin da Allah ya fahimtar da su.
Wato shikenan.
Littafin malaman ka Ilamul Muwaqqi'in, ina gaya maka.
Kaji ko ya tabbatar Shehu Tijjani ne ai ya faɗi wannan wa hamala hal insanu ɗin. Ya tabbatar ba malaman tafsiri ne ma suka ce wa Shehu Tijjani ne ya ce. Kun ji ko? Kamar yadda Shehu Tijjani yake malami, daman Shehu Tijjani malamin tafsiri ne. Ka ji san zuciya ko? Daman Shehu Tijjani malamin tafsiri ne. Daman Shehu Tijjani malamin tafsiri ne ma. Eh, a'a, da Allah tsaya, tsaya da Allah, Shehu Tijjani malamin tafsiri ne?
Ni yanzu
A'a, da Allah ba na amsa, Shehu Tijjani malamin tafsiri ne?
Kamun littafin.
Shehu Tijjani malamin tafsiri ne?
Kwarai da gaske.
Waye a ya sa shi a cikin aima? A tsaya, malaman tafsiri suna da ai tabaqat. Ɗauko littafi ka karanto mana inda aka sa Shehu Tijjani a cikin malaman tafsiri. Ɗauko littafi ka karanto.
Wannan doguwar magana.
A'a, wallahi kaga sai fa ka ɗauko, ba wani doguwar magana, sai ka yi ta a yanzu, ka ji ko? Gaya min waye ya sa Shehu Tijjani a cikin malaman tafsiri, gaya min.
Faɗa min.
Gaya min, kana ji, da Allah ka bani amsa ta. Illa ku kenan. Wai a haka yake cewa zai yi wa wannan ai littafin raddi, a haka, a haka wai zai wa wannan littafin raddi. Guri ɗaya muka karanto amma ka kasa karewa. Wa hamala hal insanu, Shehu Tijjani ya ce a kakkarantsi, kakkarantsi da Allah. Guri ɗaya muka karanto masa fa. Shehu Tijjani ya ce wa hamala hal insanu ɗin nan, ya ce wa huwal insanul kamil. Mun ce waye ai ya faɗi? Wai kamar yadda su ma suke wai malaman tafsiri, wai Shehu Tijjani shi ma malami ne.
To wa ya sa shi a cikin malaman tafsiri? Ɗauko littafi ka karanto. Ai malaman tafsiri suna da tsabaka tsabaka ai. Wa ya sa shi cikin malamin tafsiri? Ɗauko littafi ka karanto.